To, sunana Ɗan Azumi Babace ɗaya 'yan gurasa, wanda kuma jama'a yanzu suke ta kirana da shi shine Kamaya Awon Igiya.
Ok, baba, kai actor ne kenan a wannan masana'anta?
Ani dai na tattara ko ina na rufe. Marubuci ne ni, producer ne ni, director ne ni, kuma yanzu gani a artist, kuma marubucin waƙa, wanda ya fara rubuta waƙa ya sa ta a Hausa fim, aka yi mamin ɗinta da kiɗan piano, ni na fara.
Baba, kana nufin ka zo a tantance ka a wannan abubuwan da ka lissafo gaba ɗaya kenan?
Na zo a tantance ni, kuma ni ma na zo in tantance waɗansu, domin ni ne shugaba, ko in ce mataimakin shugaba a ɓangaren tantance waɗanda za su ringa rubuta labari na fim da za a yi, domin samun ingantaccen labari da kuma fina-finai na gari.
Baba, muna so ka ɗan gaya wa masu kallo saboda domin su fahimci ma'anar wannan tantancewar, saboda idan ban yi katsalandan ba, an da yawa mutane suna ma wannan masana'antar kallo wanda bai dace ba da kuma mummunan fassara a kai. So kenan an ƙirƙiri wannan tantancewar ne domin wayannan wanda suke cikin masana'antar nan su guje zargin mutane?
To, gaskiya ne, wannan masana'anta ta daɗe ana zarge-zarge a kanta, kuma dama duk inda aka ce jama'a sun haɗu sai an samu bara gurbi, sai an samu mai kyau. To, sakamakon wannan cece kucen da ya yawa da irin kallon da ake mana, wannan hukuma ta zage dantse a ƙarƙashin jagoranta Alhaji Ismaila Idi na Abba Afakallah, ya ga cewar tun da ɗan cikin masana'antar ne kuma daga cikinta ya fito, kuma gashi Allah ya ba shi dama ta cewar ya kamata ya taka wata gagarumar rawa, ya duba, ya tace, ya rere, ya ɗauko waɗanda ya san suna da kishin abin, ya ba su wannan aiki domin a tace, a tankaɗe, a rere, a ware waɗanda suka yadda sana'a suke yi, kuma waɗanda suka ɗauke ta a matsayin a wani mudubi da suke son duniya kawai ta gansu su zama 'yan sharholiya. Ya ce to bai yadda da wannan ba, ya kamata a zo a tantance, sannan kuma a yi wa masana'antar ƙofa guda ɗaya wacce idan za ka shiga ta nan za ka shiga, idan za ka fita ta nan za ka fita, ba kamar da da in ka shiga cikin tsakiyar masana'antar sai ka ga wani ma yana ƙoƙarin durowa ta katanga, wani ya duro, wani ya faɗo ya karye, wani kuma ya faɗo ya miƙe. To yanzu shine ake son a yi mashiga ɗaya, mafita ɗaya.
To baba, idan na fahimce ka kenan, da masana'antar kango ce wanda kowa zai iya shiga ta kowane ƙofa da ya niyya, yanzu kuma an mata rufi kuma an yi ƙofa domin samar da hanya ɗaya?
Ai ta wuce kango ma, daji ce kawai, duk ta inda ka ga dama za ka ɓarko. Amma yanzu mun ce a'a, hukuma ta ce a'a, sannan waɗanda suke kishin sana'ar suke kallon mu su ma sun ce ya kamata a yi hakan. Saboda haka yanzu gine ta ake yi, za a yi mata ƙofa wanda in ka zo sai ka ƙwanƙwasa an ce waye kai, ka ce ni ne, da mai ka zo, abu kaza ne ya kawo ni, abu kaza ne ya kawo ni. To akwai abubuwa da za a duba, ka cancanci a buɗe maka ka shiga, in baka cancanta ba sai a kora ka baya, in kuma ka cancanta sai a buɗe maka, sai a shiga a kai ka ɗakin da ya cancanta ka zauna.
Kenan baba, kafin mutum ya shigo wannan masana'antar, ko kuma in ce ma kafin ya shigo a tantance shi, akwai wasu tambayoyi da ake gabatar mai da kuma sharaɗu da ake gindaya mai wanda idan ya bi zai zauna a masana'antar, idan bai bi kuma za a iya cire shi a ciki?
Ƙwarai kuwa, domin da akwai ƙungiyoyi wanda suke guilds guilds, ma'ana daraktoci suna da shugabanninsu, marubuta suna da shugabanninsu, mawaƙa suna da shugabanninsu, hatta masu kwalliya Da irinki masu ɗaga wannan abin bututun maganar, su ma suna da shugabanninsu, ke ma sai kin je an tace ki in kin gama wannan abin. Saboda haka to duk iri-irin waɗannan in ka zo, su ne za su duba ka su ga tsarkinka tukun kafin ma gwamnati ta yadda da kai. Saboda haka ƙungiya ita za ta fara tabbatar da tsarkinka, sannan kuma gwamnati ta karɓe ka. Saboda haka akwai abubuwa da ake dubawa, misali yardar iyaye, yardar shugabanni, tunda in nan gaba kaɗan ba ma za ka shigo ba sai an mun ga shaidar mai unguwarka ya yadda. In ta ɗauro ma ciyaman ɗin local government ɗinka shi ma sai ya yadda. To da dai iri-irin waɗannan, amma dai yanzu ana tankaɗen ne, za a fitar da sururu, sannan kuma daga ƙarshe sai a waru tuwon da ai garin da za a tuka tuwon da shi.
To baba, kenan ba iya yaddan iyaye ake buƙata ba, har da wani shugaba da ke unguwa?
Ƙwarai kuwa, ai idan iyayenka sun yadda, ai babu mamaki shi kuma mai unguwarka ya san abin da iyayenka ba su sani ba a kanka. Za a nemi ganewa, za a nemi yadda su. Sannan idan muka ce da muka ce za ta kai hakan local government, to mai yiwuwa kai mai unguwa iya unguwarka kawai ka sani, baka san ragowar unguwoyin da suke ƙarƙashin local government ɗin ba. To shi yasa muke da tunanin zuwa nan gaba, wallahi shigowa ka wannan masana'antar sai ka gama tsarkakuwa, an tabbatar waye kai kuma daga ina kake.